Shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda ta zo daidai da 19 ga watan biyu shekara ta 2026. Za mu ci gaba da karatu a wannan zawiya, zawiyar Sheikh Salihu Musa Malami da ke nan Tudun Nufawa, Kaduna. Muna cikin suratul Najmi. Malam yana mana bayani akan aya ta 3, nan muka kwana, malam zai ci gaba insha Allah. Malam Sani Musa Malami shi zai ja baki, Sheikh Khadr Abdullahi Maraya shi ne zai mana fassara. Akramukumullah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هو إلا وحي يوحى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن هو إلا وحي يوحى. Wato wannan kama amsa ce ga tambaya wacce aka kaddara an yi. An ce manzon Allah tsira da insha Allah tabbata gare shi, kuma haka abin yake kamar yadda Allah ya faɗa ɗin nan cewa annabi bai ɓata ba, bai taɓa karkacewa daga hanyar gaskiya ba, ballantana a ce ya tabbata ko kuma ya kai matuƙa a wajen ɓata. To kamar ce ne wannan alƙur'anin da ya zo da shi fa ya Ubangiji. Sai Allah ya gaya mana tun farko cewa shi fa manzon Allah ko magana ma akan abin da zuciyar shi take so ya yi baya yi. Mana duk abin da ya faɗa Allah ne ya faɗa. Daga wannan Ƙur'ani da yake karantarwa, in huwa ba wani abu ba ne, illa wahayun, face wahayi ne yuha wanda ake masa wahayinsa. Wato, wayannan ayoyi 6,666 ayoyin Alƙur'ani a wata ƙira'a, wato babu aya guda ɗaya da annabi saboda yana so ya ƙage ta ya faɗa, gaba ɗaya wahayi ne. To nan menene wahayi? Wahayi yana da ma'ana iri biyu. Akwai ma'anar wahayi a lugar larabci, sannan kuma akwai ma'anar wahayi a shari'a, wanda shi ake magana a nan. Wahayi a lugar larabci, wato ba a shari'a ba, shi ake kira da alkalamul khafiyyu sari, wato magana wacce aka faɗa wa wani da sauri, sannan kuma koyayyen magana banda shi babu wanda aka gaya ba. To wannan wahayi a lugar larabci. Kamar yanzu ne magana da wani ne maza na gaya mashi magana babu wanda ya ji, kuma cikin sauri na faɗi magana, to a haitu ilaihi kenan, na yi masa wahayi, amma ba a shari'a ba, a lugar larabci. To irin wannan wahayi a lugar larabci yakan zo ta hanyoyi daban-daban. Yakan zo ta hanyar ishara, nuni.
Zaka ga kamar misali a ƙisar Annabi Zakariya alaihi salam, zaka ji Allah yana gaya mana a cikin Alƙur'ani fa auha ilaihim an sabbihu bukratan wa ashiya. Fa auha ilaihim mana fa ashara ilaihim, sai wa mutanen shi nuni akan cewa su tasbihi wa Allah safiya da maraice. So da haka nan kaga Annabi Zakariya alaihi salam ba Allah ba ne, domin Allah ne ke yin wahayi kawai na shari'a, amma ga shi kuma mutanen shi ba annabawa ba ne, Allah ne yake wahayin shari'a zuwa ga annabawa. Amma ga shi nan an ce Annabi Zakariya ya wa mutanen shi wahayi, fa auha ilaihim. Ashe wannan ba wahayin shari'a ba ne, mana luka ce ta larabci, mana ya musu nuni. Kamar misali yaro ya lokacin sallah ya ana sallah ba ya ce kai haka, mana kai sallah, ina fata an gane. To yanzu kawa yaron wahayi ke. Ko kuma shiga gida sai kai mishi haka, to idan ya gane ya shiga ko bai gane ya shiga ba, ka mishi wahayi. Saboda haka al-isharatu a larabci wahayi a lokacin larabci. Sannan kuma waswasin shaitan wahayi, waswasi shaitan yana yin wahayi. Da kuma za ka ji alƙur'ani yana cewa wa inna shayatina la yuquna ila awliyaihim yujadilu. Ma'ana wahayin shaitan waswasi, waswasi. Duk sanda aka shaitan yayi wa wani waswasi to ya mai mene wahayi. Sannan wasiƙa wahayi ce. Idan ka rubuta wa wani wasiƙa, kai kaɗai ka san abin da ka rubuta mishi, sai aka kai mishi. Saboda haka wannan magana ce koyayya, shi kaɗai ya sani, saboda haka wahayi ne. Saboda haka yanzu text message, idan ka tura wa wani text, tunda ba wanda ya sani sai kai sai shi, wahayi. Ina fata an gane. Wahayi ne. Sannan duk wani zance koyayye wahayi ne. In kai wa mutum raɗa ka mishi wahayi a lugar larabci. Sannan bayan haka rubutu wahayi. Sannan bayan haka abin da aka rubuta wahayi. To sannan ilhama wahayi ne. Me ake kira da ilhama? Ilhama shine ilqa'ul ma'ana fil nafs. Wato jefa wata ma'ana, ma'ana abin da ake so a ran ɗan adam. Misali, ina ganin babu wanda da ya zo duniya aka koya mai in an muntsile shi kuka. Ko akwai? Amma yau yau aka haifi jariri kana ɗan muntsilar shi za ka ga ya mene? Wa ya koya mishi? Wahayi. Wahayi mene? Ilhama. Me ilhama? Shine ilqa'ul ma'ana bin nafs. Jefa ma'ana a zuciyar ɗan adam. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yi wa mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam. Mahaifiyar Annabi Musa, Qur'ani yana cewa wa auhayna ila ummi Musa an ardihi. Mun wa mahaifiyar Annabi Musa wahayi cewa ta mene ta shayar da shi. Ma'ana an kawai ta ji a ranta cewa wannan yaron ta ba shi nono. Ilhama ke. Saboda haka babu wanda kuma aka koya mai, baka taba gani an kai wani makaranta an ce wannan makaranta an kawo shi ne a koya mai idan ya ɗauko tuwo to ba a hanci zai Nana ba, a baki zai sa. Amma ya aka yi san a baki zai sa tuwo ba a hanci ba? Ilhama. In ya ɗibo shinkafa a cokali ko me yasa zai yaɓa a kunne sai kai baki? Kuma bai je makaranta ba, babu wanda aka kai makaranta ya koyi cewa cokali a baki ake sa. Ilhama. Ilhama. To, a wajen rubutu, ana ka samu salatin fati. Rubutu a ga abu a rubuce a takarda, in ma takardar ta haske ko takardar ba ta haske ba. In an ce takarda ma'ana abun rubutu.
Haka ake cewa an samu salatul fati ne ta hanyar wahayi. Sai ka ji jahilai suna taka da sun mai da Bakari annabi. Suna fatan gane. To shi irin wannan wahayi hatta kudan zuma ma a mushi. Wa harabuka ila nahari. Wannan ana kiran shi al-ilhamul garizi. Wato wahayi irin wanda ake na ilhama ake wa dabba. Wa rabbuka ila nahari. Ubangijin kai wa kudan zuma wahayi. In an ce an wa Bakari wahayi, ana nufin wahayi lokacin, ma'ana Bakari ya samu wani abu a rubuce, kuma ana yi zan yi bayani insha Allah. To an ce an mai da Imam Al-Qutb Bakari annabi, to wancan kudan zuma da Allah ya ce ya mai wahayi shi ma ya zama annabi kenan? Annabi kudan zuma? Mahaifiyar Annabi Musa da Allah ya ce ya yi mata wahayi ta zama annabi ya kenan? Bi anna rabbaka awhalaha ƙasa ma. Ubangiji ya yi wa ƙasa wahayi. Ko? To shi kenan ƙasa ma ta zama annabiya? Ashe duk waɗannan wahayoyi ne wanda suke a dukkan larabci. A dukkan larabci. To shi Al-Qutbul Bakari bawan Allah ne da aka haife shi a ƙasar Misra, wato ƙasar da ake kira Egypt a yanzu, kuma an haife shi ne a babban birnin ƙasar Misra wato Cairo, Al-Qahira. An haife shi ranar Talata wanda ya daidai da 13 ga watan Zulhijja, hijira na da shekara 930. Lokacin ya rage shekara 219 da wata 2 daidai a haifi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Wato sai bayan haihuwar Alƙutubul Bakari da shekara 219 da wata 2 daidai aka haifi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a lissafin hijira. Domin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu an haife shi ne 13 ga watan Safar, hijirar manzon Allah 1150. Shi kuma Alƙutubul Bakari an haife shi ran Talata 13 ga watan Zulhijja, hijirar manzon Allah kira da insha Allah tabbata a gare shi da jama'a gidansa tsarkaka 930. To da haka bambancin su shekara 219 da wata 2 daidai aka haifi Alƙutubul Bakari. Da aka haife shi malami ne a gurin malamai. Idan ya je Madina a lokacin malaman Madina abinda suke ce mai Shekul Islam Al-Qutbul Bakari. In ya je Maka, malaman Maka na wannan lokaci ma ce mai suke Shekul Islam. Malaman garin su Misra ce mai suke Shekul Islam. Malaman Sham ce mai, wato Syria, ce mai suke Shekul Islam. Domin malami ne ya ƙware a fannin tafsirin Ƙur'ani, ya ƙware a fannin hadisi, ya ƙware a fannin fiqhun mazhabar Shafi'iyya, ya ƙware a sufanci, ya ƙware a waƙa. To sai yana roƙon Allah cewa Allah subhanahu wataala ya sanar da shi wani salati mafifici afdal. Salati ba wai wanda ya fi daraja ba, daraja daban falala daban. Cewa Allah ya sanar da shi wani salati mafi falala wanda zai riƙa wa manzon Allah. To shi kenan nan sai Allah subhanahu wata'ala ya kudurarsa ta jefo wannan salati a takarda a rubuce, salatul fati a rubuce a takarda ta haske. Ilhama kenan, dama abubuwan ilhama na faɗa har da mene rubutu. To Alƙutubul Bakari aka fara wa wannan a ga takarda da ɗauke da rubutu, da shi aka fara wa tana yawa a ce ƙarya yake ko kuma a ce ƙarya ake yi, amma ba shi aka fara wa. Ranar Juma'a 25 ga watan Rajab, hijira na da shekara 101 a Homs, ƙasar Siriya ta yanzu, a ƙasar Siriya ta yanzu.
A ranar ne a garin da na faɗa Hums, khalifan nan adili Umar ibn Abdul Aziz ya tafi gidan rahama sanadiyar guba da ya sha. Shi ne khalifan duniya a lokacin, yana ɗan shekara 39 da wata 6. Da ya sha guba sai ya tafi gidan rahama. To, da aka je makabarta binne shi, tunda khalifa ne adili. An je makabarta an sa shi a cikin makabarta, a cikin kabarin shi ana tura ƙasa, ana tura ƙasa. Sai Yusuf ibn Mahik, mashahurin bawan Allah nan malami Yusuf ibn Mahik, ya ce muna sa mashi ƙasa, muna sa mai ƙasa, sai muka ga takarda ta faɗo daga sama. Da muka ɗau takardar muka duba sai muka ga an rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim amanu min Allah li Umar ibn Abdul Aziz min an-nar. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, wannan amincewa ne, garanti ne daga Allah zuwa ga Umar ɗan Abdul Aziz cewa ba zai shiga wuta ba. Dan Allah a duba littafin Siyar A'lamin Nubala na al-Imam Zahabi. Al-Imam Zahabi mutumin su ne masu inkarin irin wannan. Sannan kuma shaida ta biyu a duba tarihin khulafa na al-Imam Suyuti. Da aka wannan magana. Saboda ga Allah yana abin shi yadda ya ga dama. Idan mutum ya ce ba a samun rubutu ya faɗo daga sama a takarda, ka tambaye shi waye ya ce ba a yi. Domin shi Qur'ani cewa ke kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ya Rasulullahi, ya wa duniya cewa duk abin da kuka faɗa ku kawo hujjar ku in dai kuna da gaskiya. In dai ku masu gaskiya ne ku kawo hujja. Idan mutum ya ce ba a yi, ba kan mara za a yi ba, sai ce to ana ga wata mana yanzu kai ka faɗi ba a yi, waye ce da ka? Qur'ani ne ya ce ba a samun takarda da rubutu, ko kuwa hadisi ne ya faɗa, ko malamai ne suka faɗa, waye shi da ka? Rashin tambayar mutane shi yake ka duk irin wannan matsala. Ƙato sai ya hura lasifika ya ihu, su kuma ya shaka tafi sai su kafara. Maimakon su ce to menene dalilin ka? Me dalilin ka? Mu yanzu kaga mun faɗi dalili. Mun faɗi dalili. Ana yi. Na faɗi littattafai biyu kawai. Ana yi. To wanda ya ce kuma yana inkari kafin ya karyata alƙutubul Bakari, to sai ya ce a'a ai Allah ya ce ba a haka, ko kuma annabi ya ce ba a haka, ko ijma'in malamai ya ce ba a haka. Wanda suke malamai ne ba za ka ji sun yi magana sun karyata alƙutubul Bakari ba. Shekul Islam a Madina, Shekul Islam a Maka, Shekul Islam a Misra, Shekul Islam a Sham, Syria. Kai ka san yana malami ne. Da haka Shehu Ɗan Fodiyo ka taɓa ji ya ƙaryata salatin fati? Shi Shehu Ɗan Fodiyo ma ce ai salatin fati ta fi kowane salati wanda ba ita ba so 600,000 ko so 700,000. In ji Shehu Ɗan Fodiyo. Ka taɓa ji shi Abdullahi Gwandu ya ƙaryata salatin fati? Rubuta ta ma yake a kalifofin shi. Duk wanda za ka ji ya ƙaryata salatul fati, to za ka ga jahili ne, ba malami ba ne. Ba wani malami wanda duniya ta yadda malami ne wanda ya ƙaryata salatul fati. Babu shi wallahi. Kuma yau babu mutumin da ya shekara 200 a duniya, inda ana kara shekara 200 a wannan lokaci, mana ƙaryata salatul fati kwata-kwata a Najeriya 1978. So daga a masallacin nan kawai yanzu an kawo mota a ce duk wanda aka haifa 1978 ko kuma wanda aka haifa kafin 1978 su shiga, za ta cika?
Kwata-kwata yau shekara 48. Kuma wannan sai ƙare ta Salatul Fatih ba dalili. Ma'ana ba magabaci. Duk wanda ya ƙaryata Salatul Fatih ba za ka ya ce malam wane magabaci shi ma haka ya faɗa. Ba hujja. Wanda ya faɗa yanzu shi ne. Za ka ga wanda za a kawo a ce ya ce Salatul Fatih ƙarya ce, za ka ga sa'a mai ne a zamani. Mun yi mana abin da zamani da shi. Ba wanda ya kaka da wani a masallacin da ne ya ƙarya Salatul Fatih. Ba dalili. So da haka ana yin wannan. Akwai da yawa da a kan shi muke magana da na kawo misalai da yawa irin wannan. A duba da la'ilin Shehu Usman ɗan Fodiyo, a nan ne a sharhi a ƙasa ya faɗi cewa Salatul Fati, kaga ba ma ya tabbatar da ita ba. Ita a wannan salatin ba ya ma fi wani salati wanda ba shi ba su 600,000 ko su 700,000. Wata gurin Shehu ɗan Fodiyo sai ka yi wani dukkan wani salati da ka sani, sai ka yi shi sau rabin miliyan, ka ƙara da 100,000, sannan ka yi daidai da wanda ya karanta Salatul Fati ɗaya. Duk wanda ya ƙaryata wannan magana to ya ƙaryata Shehu ɗan Fodiyo. Radiyallahu ta'ala. Mutane sai kundin ka kawai. In huwa illa wahayin yuha, mun ji ma'anar wahayi a lugar Larabci. To me wahayi shar'an, wahayi a shari'a? Ma'anar wahayi a shari'a shine kalamun lahil munazzalu ala nabiyyin min anbiya'i. Ma'anar wahayi kenan shari'a. Wato zancen Allah wanda aka saukar wa wani annabi daga cikin annabawansa. Wato dama in ka annabawan an san yawan su 100,000 ne da 24,000. Saboda in ka je an faɗi wani mutum sha an mashi wahayi, to ka duba list ɗin annabawa. In yana ciki, ma'ana da shi ake, to wahayin shari'a. Amma an baya cikin list ɗin mutum 100,000 da 24,000, duk wanda ka dace an wa wahayi, dan ana magana da masu hankali ne, to ka sani ba wahayin shari'a ake nufi ba. Yanzu Kutubul Bakari annabi ne? A list ɗin annaba akwai shi? To mai hankali an ce an wa Kutubul Bakari wahayi, dama ba zai kawo cewa wahayin annabta ba ne. Domin dama Kutubul Bakari baya cikin list ɗin annaba. Saboda haka ko ma'anar wahayi ba su sani. Zan maimaita ma'anar wahayi shar'a: kalamun lahi al-munazzalu, kalamun lahi al-munazzalu ala nabiyyin min anbiya'i, ko kuma al-ilamu sadiru min Allah azza wa jalla al-waridu ila nabiyyin min anbiya'i. Masdar al-wahyi Allah, sannan mawridul wahyi annabi. Wahayi daga inda kawai yake tahowa, wahayin shari'a daga wurin Allah, Allah ne kawai ke yi. Sannan wanda kuma yake karɓar wahayin shari'a annabi daga cikin annabawa. So da kan aka yi maganar wahayi, in ka ji ba Allah ne aka ce ya yi wahayin ba, sannan kuma wanda aka ce an wa wahayi bai cikin annabawa, to ba wahayin shari'a ba ne. Wato wahayin shari'a sharaɗin shi biyu ne: ya zamana Allah ne ya yi, ya zamana wanda aka yi wa ɗaya ne daga cikin annabawa. Shi ne. Amma in ka ji wahayi ba Allah ne ya yi ba, to wahayin lugatan ne. Kamar na Annabi Zakariya, fa auha ilayhi an sabbihu bukratan wa ashiya. Kaga masdarul wahayi a nan Zakariya alaihi salam. Daga gurin shi wahayin ya fito. Da ji tun da daga gurin shi ya fito ba wahayin shari'a ba ne. Tunda masdarul wahayi shari'a Allah, shi ko Annabi Zakariya ba Allah ba. Sannan kuma Wanda suka karɓi wahayin mutanen shi, su kuma ba annaba ba ne. Saboda haka kamar na alƙalul Bakari wanda ya mai wahayin misali Allah subhanahu wa ta'ala ko, to amma shi alƙalul Bakari ɗaya ne daga cikin annabawa? Kamar yadda Yusuf ibn Mahik a makabartar Rum ranar 25 ga watan Rajab, hijirar annabi 1101, yau ɗin nan tun da muna 2 ga watan Ramadan, hijira 1447, yau da faruwar wannan abin da aka ga takarda ta faɗo a makabarta lokacin binne Khalifa Umar ɗan Abdulaziz, aka ce Bismillahir rahmanir rahim, amanin min Allah bi Umar ibn Abdulaziz min an-nar. Yau ɗin nan shekara 1346 da wata 1 da kwana 7. Duk duniya ba wanda ya taɓa ƙaryata wannan. In ka ji an ƙaryata a Najeriya. In ka ji an ƙaryata a Najeriya. Ko Nijar. Su ne. Sannan wanda duk zai ƙaryata za ka ga bai da dalili. Son zuciya ya tura kawai abin da bai mai ba. Shi na shi a tunanin Allah ba zai iya ba. Saboda haka ba hujja, ba Qur'ani, ba hadisi, kawai ƙato zai ƙaryata kawai. Kuma shaka tafin da ke gaban shi su kabara. Saboda a Najeriya ne jahilai ne ke naɗa malami. Ka akwai karatu, to za ka ga shi mai cewa ya ce akwai karatu bai san karatun ba. Shi jahili ne, amma ya naɗa wani malami. A Najeriya ne za ka ji jahilai ke naɗa shehi. Za ka ga wani shehi ne, ya san ma'arifa, shi kuma mai faɗin ma'arifa bai sani ba. Amma ya naɗa shehi, ya naɗa malami sai Najeriya. In dai za ka ɗaure kanka da rawani ka yaɓa koren abu a wuya, to kai shehi a Najeriya ke su ma'aunin su kenan. Allah shi ke. To da haka mazalla wannan Alƙur'ani wahayi ne da ake masa, wato zance ne na Allah wanda ake riƙa sassaukar masa shi Alƙur'ani. An fara masa wannan wahayi ranar Litinin 22 ga watan Disamba, miladiya 609, ranar wahayin Ƙur'ani ya fara sauka. Sannan ayar ƙarshe wata kuma man turja'una fihi ila Allah a wurin mafi yawan malamai ita ce ayar ƙarshe. To ta sauka ne ranar Litinin 18 ga watan Mayu, miladiya 632, wato an ɗauki tsawon shekaru 22 da wata 4 da kwana 26 ana wa annabi wahayin Ƙur'ani. So da haka Allah ce yuha, aka ringa yi mishi wahayinsa ba ƙagaye ba. Annabi ɗan gatan Allah kenan, kaga wani irin gata ya wuce wannan? Allah da kansa ya wanke ka ya ce kai ba makaryaci ba, cewa da ake kai kake kaga ba kai ba ne, ni ne nake aiko maka da shi. Allah da kansa. Na'am.
علمه شديد القوى.
Allamahu shadidul quwa. To shi wahayin shari'a iri biyu ne. Akwai wahayin shari'a bi wasitati malakin, wato ta hanyar tsanin mala'ika, wato Allah ya faɗawa mala'ika, mala'ika kuma ya tafi ya faɗawa annabi da aka aike shi zuwa wurin shi. Me wannan? Shine mala'ika Jibril alaihi salam. To akwai kuma nau'i na biyu na wahayin shari'a, shine wanda biduni wasiɗati malaki, ba tare da tsarin mala'ika ba. Shi wannan ta hanya biyu kuma yakan zo, ko ta hanyar ilhama, ma'ana a shusawa annabin, a jefawa annabin ma'anar ko umarnin da Allah yake so ko abin da Allah yake so annabin ya yi a zuciyarsa kawai, ko kuma ya riƙa ji kawai amma bai ga mala'ikan ba, sai dai ya riƙa jin mene ƙara Kamar da an yi wa manzon Allah wannan, sai ya ji ƙara bai ga mala'ikan ba. Idan ya ji ƙara bai ga mala'ikan ba, sai a ga halin shi ya canza, a ga yana ta gumi har zuwa lokacin da za a gama wahayi. Wannan hanya biyu kenan. To shi kuma hanyar da ake isar da wahayi na shari'a ta hanyar wasuɗa mala'ika iri uku ne, hanya uku ne. Akwai hanyar farko, shine annabin ya ga mala'ikan a irin siffan mala'ikan. Ɗaya kenan. Akwai kuma annabin ya ga mala'ikan amma a siffar ɗan adam, kamar yadda Jibril ya kan zo wa annabi a siffar Dihiyatul Kalbi. Dihiyatul Kalbi wani mutum ne kyakkyawa, duk sanda ya zo Madina mata fitowa suke yi saboda su gan shi. Wani attajiri ne, sahabi ne na annabi, babban sahabi. Duk yaƙoƙin da annabi ya yi ya je banda yaƙin Badar, tun daga yaƙin Uhudu har ma'aiki ya tafi gidan rahama, duk wani yaƙi da za a yi to da Dihiyatul Kalbi ake yi. To yana da kyan gaske. To duk in Jibrilu zai zo gurin annabi sai ya zo kamar Dihiyatul Kalbi, wanda bai sani ba sai ɗauka Dihiyatul Kalbi ne. To wannan hanya kenan. Hanya ta uku shine mala'ikan ya zama da cewa ba za a gan shi ba, sai dai kawai a riƙa jin sautin shi, sai sufar mala'ika, sai sufar annabin ta canza. To shi yasa nan Allah yake cewa allamahu shadidul quwa, malakun shadidul quwa. Wato shadidul quwa siffa ne na mausufi da aka shafe. Me aka shafe shine malakun, wato allamahu malikun shadidul quwa ne. Wato wani mala'ika ne mai tsananin ƙarfi, allamahu ya sanar da annabi wannan alƙur'ani. Ma'ana wani mala'ika ne mai tsananin ƙarfi yake kawo wa annabi wannan alƙur'ani daga wurin Allah. Annabi ne mai tsananin ƙarfi, Jibril kenan. Yana daga cikin tsananin ƙarfin shi, yana da fuka-fukai har 600. Kowane fuffuke daga cikin fuka-fukan nan 600, daga in duniya tana nan gabas, duniya nan yamma, to kowanne daga fuka-fukan ya kai ƙarshen duniya. Wannan fuffuken ya kai ƙarshen duniya a nan, wannan fuffuken ya kai ƙarshen duniya. Fuka-fukan kowanne daga cikin 600 haka yi ya tokara duniya. Duniya ko mun san tana da faɗin murabba'in kilomita 500,900,700,000. Saboda haka ko tudun nufa nan kai aka ce fuffuken ka ya toshe tun daga nan har yalle Tudun Wada, wani fuffuken tun daga nan har makabartar mashawarar an san mutum ƙato. To balle duniya gaba ɗaya kuma irin su har 600. Saboda ƙarfinsa ne lokacin da za a halakar da garuruwan Annabi Lut alaihi salam, ya kafa fuffuke ɗaya sai da ya taɓo ƙasa bakwai, ya cicciɓo garin, ya ɗaga garin, sai da mala'ikun da ke sama suka ji haushin karnukan garin da tarar zakarin garin, sannan ya kifar da garin da fuffuke ɗaya. Saboda tsananin ƙarfin shi in zai kawo wahayi daga sama kan ka ƙirta ido ya jira gaban annabi. In kuma ya gama saboda tsananin ƙarfi kan ka ƙirta ido ya haye sama. Daga nan ko zuwa sama ta farko kawai tafiya shekara 500, amma kan ka ƙirta ido ya yi ta, ba ma ita ba, ya wuce sama ta biyu, ya wuce sama ta uku, ta ya kai ta bakwai iya Sidratul Muntaha. Saboda ƙarfi. Shi yasa Allah ke cewa allamahu shadidul quwa. Ko mutum da ya ce wani yana da tsananin ƙarfi, lalle akwai ƙarfi, balle Allah ka diba Allah da kansa ya ce kai Jibrilun nan yana da tsananin ƙarfi. Allamahu shadidul quwa. Na.
ذو مرة فاستوى.
Zu mirratin Bayan haka wannan mala'ika da yake sanar da annabi alqur'ani, ma'ana yake kawo wahayi daga gurin Allah zuwa gurin Allah Muhammadu, bayan tsananin ƙarfi, zu mirratin, sannan mai kaifin hankali. Mirra kenan ana mirra yana ɗaukar kaifin hankali, sannan kuma mai kyan halitta ne. Mirra yana ɗaukar kyan halitta, zu mirra. Mirra kuma yana ɗaukar kyan fuska, mai kyan fuska ne mirra kenan. Sannan mirra kuma yana ɗaukar tsawo mai kyau. Mala'ikan nan mai tsawo ne kuma tsawo mai kyau. Sannan kuma mirra yana ɗaukar takiri na yake na ƙarfi, cewa mai tsananin ƙarfin gaske ne mirra kenan. To da haka mirra tana aiki da yawa. Saboda haka a nan a dunkule kawai Allah ya gaya mana cewa mala'ika Jibrilu yana da hankali, kaifin hankali, ƙwaƙwalwa. Sannan yana da kyau, sannan yana da tsawo, tsawo kuma mai kyau, ba irin zankalelen nan ba, tsawo mai kyau. Sannan bayan haka yana da kyau fuska, malaka Jibrilu. Sannan bayan haka ga tsananin ƙarfin gaske, zumirra fastawa. Wata rana sai ya daidaitu ya tsaya a irin siffar da Allah ya masa, da fuka-fukansa 600 nan kowanne ya toka da duniya. Fastawa ya tsayu dan annabi ya gan shi a yadda yake. Abin da ya faru, yakan zo a siffar mala'ika, a siffar mutum, siffar Dihyatul Kalbi, ya kawo wahayi, sahabbai ma na wurin, ina fata gane, ba za su sani ba. Sannan sai annabi ya ce, Jibrilu, ina so in ganka ba irin siffar da Allah ya maka. A irin siffar da Allah ya maka nake so in ganka. To ka san annabi ba zai tambayi abu ba Jibrilu ya ki, wane Jibrilu? To amma Jibrilu kuma ba shi yake da kanshi ba. Sai Jibrilu ya ce, to ka tambayi Allah. To Allah ko da annabi Allah ba zai tambayi annabi Allah ya ki. Annabi ba zai tambayi kai Allah, Allah ya ki yin abun ba. Sai annabi ya tambayi Allah, sai na so in ga Jibrilu a siffar da yake. Allah ce shi ke. To sai Allah ya sa Jibril ya je al-ufuqul a'la, wato sansanin duniya mafi ɗaukaka. Ina ne wurin? Inda rana ke hudowa. Idan ka fara ganin rana a garin, inda ka fara ganin ta shine al-ufuqul a'la, mahudarta. Domin rana hakikatan a tsaye take, duniya ce ke juyawa. To a yadda idan mutane ke gani mahudar rana nan ne al-ufuqul a'la. Sai Jibril ya tsaya wurin. Shi kuma matsala tsira da mutum Allah tabbata gare shi yana Hira, kogon Hira. Hira daga masallaci mai alfarma na Maka zuwa kogon Jabal Nur inda ake samun Hira, tafiyar kilomita 3 ne da mita 200. In ka hau tafi a yanzu saboda kewaye-kewaye, in ba go-slow minti 8, minti 9 ka je wurin. Ina jin mun je da ko arama ko. Duk sanda na je umara ko haji sai na je na hau wurin. An taɓa zuwa Maka ban hau wurin. Na ja su arama suke ta haƙi. Kilomita 3 ne da mita 200 arewacin masallaci mai alfarma, arewa da Maka. Shi sai annabi ya je daga inda dutsen ya fara zuwa ƙololuwar inda kogon Hira yake, daga inda Jabal Nur ya fara a ƙasa, za ka hau ka tafi kogon Hira, sai ka yi taƙa 1750. Na auna da timer. Sai ka yi taƙa, kana cin taƙa 1750, in ka gaji ka zauna, domin yanzu hukumar Saudi Arabia ta yi wurin zama. In ka gaji sai ka zauna. Duk abin ka sai ka yi aƙalla awa 1 da minti 10 kan ka je inda kogon Hira yake, daga ƙasa zuwa wuri. Nan annabi ya hau, sai dinga hawa, kai, zan. To, Sai ya hau, da dama ya saba hawa. To daidai kogon shi kuma yana da tsawo na mita 3.5, yana da faɗin mita 1 da santimita 300. Sannan a miƙe haka daga ƙasa zuwa saman shi yana da tsawon mita 2 ne. So da haka duk abin ku mutum da muka je mu biyu muka riƙa shiga mana sallah, mutum kun ba za su sallah a ciki ba. In ka shiga ciki ka more, domin duk yadda za a yi ka taɓa inda annabi ya taɓa. Duk yadda za a yi ka taɓa inda annabi ya taɓa. Duk muka shiga to nan ma'aiki ya shiga. To yana wurin sai Allah ya fare mai shamaki, shi kuma Jibril yana al'ufuqul a'la da siffar shi yadda Allah ya yi shi. Manzo Allah ya kai shi da fuka-fukan shi 600 duk sun tattokare sasannin duniya. Saboda yadda annabi ya kai shi sai manzo Allah ya kibe ya faɗi ya sumi. Saboda nuna ma ƙarfin Jibril. Manzo Allah ya faɗi ya suma. To shine Allah yake faɗa mana nan faskawa. Jibrilu ya tsaya ya daidaitu.
وهو بالأفق الأعلى.
To lokacin da ya daidaitu ɗin nan ya tsaya can, wa huwa bil ufuqil a'la, shi Jibrilun yana sasannin duniya mafi ɗaukaka ɗin nan, mahudar rana kenan. Shi kuma manzon Allah yana babban daga can ya hango shi. Tazara mai yawa Allah ya yaye wa annabi. Saboda albarkar annabi yanzu ma ba mun samu kwatankwacin wannan ba. Yanzu Donald Trump yana America, ba muna ganin shi a ɗakunan mu ba? Ko? Muna ganin Donald Trump a ɗakunan mu. Albarkar annabi ce ta kawo wannan. Ai Turawa da Yahudawa akwai su kafin annabi ya bayyana. Me yasa ba su iya yin abin da za a ga mutum kana tudun bawa ka ga mutumin da ke America ba? Sai da annabi ya zo. So da aka shafewa annabi shamaki. Kamar yanzu in ka koma gida duk wanda kake so ka gani, in dai kana da abin ganin za ka gani. In ba ma a nuna shi a wannan lokacin, kana iya so abin da aka yi aka rikodin nashi ka sa ka gani. Aka yaye ma'aiki ya hangi mala'ika Jibril sai faɗi ya suma. Na'am. Sun madana.
ثم دنا فتدلي.
Da manzo Allah ya faɗi ya suma, summa sannan daga baya mala'ika Jibril dana sai ya matso kusa da annabi, yana matsowa yana tawa daga al'ufqul a'la, dana yana ƙara kusa, yana ƙara kusa, fatadalla sai ya ƙara yin kusa da annabi. Ya zo wajen Hira, ya ƙara yin kusa da annabi. So da ya zo inda annabi yake, to sai tashi annabi ya rungumi annabi, sai shashshafewa annabi gumi da ƙurar da ke fuskar Jibril. To sai Allah ya kawarwa da annabi damuwarsa da firgici da ya shiga na ganin Jibril ɗin nan. Sun ma da na fata dalla. Fakana.
فكان قاب قوسين أو أدنى.
Da ya ta matsowa daga ufqul ala yana matsowa, fakana sai Jibril ya kasance ƙaba gwargwadon ƙausai ne, baka biyu, ɗarkiyar baka guda biyu. Fari da baka, in ka samu baka ba wai abu mai tsinin ba, ina fata gane. Wannan iccen bankararre ba yana da zare ba, to wannan zaren nan ɓangaren ƙausu kenan, wannan ƙausu kenan, in ka haɗa su ƙausani kenan, ina fatan gane. To yadda baka take wannan zaren da wannan zaren, to sai annabi da Jibrilu suka zama haka, ma'ana suka zama kusa, ga Jibrilu nan ga annabi. Shi ne fakana ƙaba ƙausai kai au adana, ko ma ƙasa da haka ba, ba wanda bai kai ma haka ba. Mana Jibrilu ya kusanto ya zo gurin annabi, suka dawo kusa da kusa. Fakana ƙaba ƙausai ne au adana, wannan fasara kenan. Wata fassarar kuma sun madana An koma kuma sama kenan a miraji lokacin da annabi zai gana da Allah. Wannan guri yana ɗaukar abu biyu kenan, mun fassara na farko ga na biyu. Wannan kuma zai bayar da labarin yadda annabi ne ya ga Allah. To da manzala aka yi mi'raji da shi ya je Sidratul Muntaha, magariyar tikewa, wanda babu wani halitta Allah da ya taɓa wuce wurin sai annabi kawai. Kowa ya zo kawai stop ne na. Kamar ke da mai Sidratul Muntaha, duk halittar da ta zo ya kanta nan, ba wanda ya taɓa wuce nan sai annabi shi kadai a halitta. To da ya wuce ran da zai munajati da Allah kenan ranar mi'raji. Summa da annabi ya kai gurin da na sai ya kusanto zuwa wurin Allah. Fata dalla sai ya ƙara kusanta zuwa gurin Allah. Fakana daga ƙarshe annabi sai ya kasance kusa da Allah ƙaba ƙausai ne gwargwadon tsirgiyar baka biyu. Wato ga Allah nan ga annabi nan. Aw adana ko ma ƙasa da haka. Allah da annabi ke duk halittar Allah ba wanda ya samu wannan. Allah ya raba magana da shi da ganin shi ya ba annabawa biyu ne. Annabi Musa Allah ya ba shi mene magana da Allah. Shi kuma annabi Muhammad Allah ya ba shi ganin Allah. Shi annabi ya yi magana da Allah ya ga Allah. Shi kuma Annabi Musa ya yi magana da Allah bai ga Allah ba. Tun a sahabbai an samu saɓani akan annabi ya ga Allah ko bai gan shi ba. Ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha ta ce duk wanda ya ce maka annabi ya ga Allah to wannan yayi wato wa Allah babban ƙarya. Abdullahi na Abbas kuma ya ce annabi ya ga Allah. To, a nan kurkusa sai Ahmadu na Hanbal ya raba gardama. Wata rana almajirin shi al-Imam al-Marwazi radiyallahu ta'ala sai ya ce wa Imam Ahmadu na Hanbal radiyallahu anhu ya ce ya Imam, Ummul mu'minin Aisha mutane suna cewa ta ce duk wanda ya ce annabi ya ga Allah ya yi wa Allah babban ƙarya. To yanzu da wani abu za mu iya tunkuɗe wannan magana ta Ummul mu'minin Aisha? Ga abin da ta ce me wace hujja za mu samu kori maganar ta? Sai Ahmadu ibn Hanbali ya ce bi qaulin Nabi sallallahu alaihi wa sallam ra'aytu rabbi. Ita yi magana da annabi ya faɗa cewa na ga Ubangiji na, da wannan maganar ne za a kori magana Aisha. Ya ce domin kalaman Nabi akbaru min kalami. Ya magana annabi ya fi ƙarfin magana Aisha. Suna magana annabi wace ce Aisha? Tun daga rasa Imam Mawardi ya ƙara sallama Ahmadu na Hanbal. Kaga duk malamai in sun faɗa wa malaman arziki ba wanda ake kira malamai sai sun faɗi waye magabaci, wasu suna fata gane ko a cikin gida ne. Lokacin da ake ta magana wani ya ce hankaka, wani ya ce wa annabi raƙumi, abin da na tambaya almajiran shi Ibrahim ne? Aka ce ina ce ina shi Ibrahim ya taɓa cewa annabi hankaka? Ina shi Tijjani ya taɓa cewa annabi hankaka? A ina shi Ibrahim ya taɓa cewa annabi raƙumi? A ina Shehu Tijjani ya taɓa cewa annabi raƙumi? A samun malamin ɗariƙar Tijjaniya ɗaya tan wanda ya taɓa cewa annabi hankaka ko cewa annabi raƙumi. Kar mu mayar da addini siyasa, in ɗan ƙungiyar ke faɗa ba shi kenan. Shi annabi ba na ƙungiya ba ne. Saboda haka mutane ba su yi karatu ba su je su yi karatu. Tasbihi ne. Shi tasbihi yana da rukunai huɗu. In ka ce annabi raƙumi, wata siffa raƙumi ke da shi da ta fita annabi har za ka ce annabi kamar raƙumi? Ko ka ce annabi hankaka? Waye kuma ɗariƙar da kake taƙama da ita wanda suka fi ka san annabi suka faɗa haka? Ba. San zuciya ne kawai. Su da mutane su burge mutane. In za ka burge mutane.
Ne tun da kai kana ce almajirin Shehu Ibrahim ne, fito da maganganun Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ya ce wa annabi kaza, da an tambaye ka sai ka ce Shehu Ibrahim ne ya faɗa. Da an tambaye ka sai ka ce Shehu Tijjani ne ya faɗa. Amma ku jawa mutane a baya ta ganin sauran mutane ma jahilai ne. Saboda haka har gaban gobe maganar da ta fi ƙarfi shine annabi ya ga Allah. Domin akwai magabata da suka faɗa. Duk wani abu da za ka faɗa a kan annabi ka auna, tun da akwai wanda suka fi ka san annabi sun gabata, sai ka duba shin akwai wanda ya taɓa faɗa? Ina faɗa gane. Shi sa Qur'ani yake cewa wa man yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Kai ka zama, wato ka zama tabi'u ne ba matbu'u ba, ka zama mai bi ba wai a bi ka ba, ka ƙago abu dan ka burge mutane kuma shirme. Wanda inda da shari'ar musulunci duk wanda ya ce wa annabi raƙumi wallahi ridda ne. Duk wanda ya ce wa annabi hankaka ridda ne. Ba wulaƙancin da ya wuce ka siffanta annabi da dabba. Babu. Annabin ka ce mai raƙumi kuma ma wai mahaukacin raƙumi. Sannan hankaka wanda ko da Hausa zaka ya ce mai da ɗan wani naka. Sannan duk abin da Allah ya raƙumi ko ya wa hankaka, menene da za ka kamanta ka ce annabi kamar shi wannan abu? Ka mayar da annabi a ƙa'idar tafi ya zama shine mene, shine adana min aljama, adana kuma min alhankaka. Uzubillah. Da shari'ar musulunci, billahi la ilaha illa huwa, duk wanda ya faɗa ka kisa ne. Saboda akan haƙƙin annabi ko da aka yi ba ka rage darajar annabi, shi ba maganar niyya ba, ba maganar baka sani ba, red line ne annabi, ba maganar baka sani ba, ba magana ai ba niyyar haka kai ba, wannan ka je lahira kai bayanin ba haka kai kake nufi ba. Annabi saboda haka abin tausayi ne addini a Najeriya, an ƙungiyantar da addini. In ɗan ɗariƙa ne ya faɗi shirme, ɗan ɗariƙa suna bayan shi. In wayancan ne wani ya faɗi shirme, na shi suna bayan shi. Wato muna gane cewa daidai ne da rashin daidai ne in ba namu ba ne. Ɗariƙa ba gurin tatsuniya ba ne. Ku sa littafi ku riƙa karatu. Amma mutane su zauna su ta tatsuniya. So da ba su yi karatu ba. In ba su yi karatu ba kai ka koma makaranta. Amma su kuma wannan ma suke wanda za su zauna a ta musu tatsuniya. Ai ta tatsuniya, ai ta tatsuniya, ai ta mana shir, ai ta aibanta mu a social media, a TikTok, ana ku jibi malaman tarihi. Ko ba san ba malamai ba ne. A sa su su ta shirme, maƙiyan mu su ta dariya a TikTok. Suna sa su. Wani ya hau hankaka, wani ya haura kuma. Mu ba yadda za ka yi domin wanda suka yi abun sun fi gaskiya. Wanda suke sukar wanda an cewa annabi hankaka suke da gaskiya. Namu ba su da gaskiya. Domin ko shi Ibrahim bai taɓa faɗa na ba. Ka dai ce shi Ibrahim ya malamin ka to ina taɓa faɗa. Shi Abdul Fatai ko malamin ka ina taɓa faɗa. Shi Tijjani Zangon Bari a ina taɓa faɗa. Waye taɓa faɗa? Kai ka fara faɗa. Sannan an tambaye ka ina aka gani. Kun su burhanakum in kuntum sadiqin. Malami ya kamata ya zama mai hikaya ne, kana bayar da bayanin abin da ka karanta ne, ba abin da zuciyarka ta sawara maka ba. Lokaci ya ko? Alhamdulillah, Allah ya zauna da kasan mu lafiya.
Allah ya ƙara wa Najeriya arziki da kwanciyar hankali, ‘yan kasuwan mu Allah ka ƙara musu buɗi, ma'aikata da dukkan masu wata irin sana'a ta alheri don nema kansu rufin asiri, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu fatahi, Allah ya sa mu cika da imani, albarka sai na Rasulullahi, albarka Shehu Tijjani, albarka Shehu Ibrahim, Allah ya sa mu cika da imani.